Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida, kashi na 41. Ita fa duk irin wahalar da ta bashi na yin doguwar magana bata gamsu ba, saboda ta riga da ta yi nisa. Cikin ransa yake mata addu'ar Allah ya sa ta fahimci gaskiya. Daga haka ya miƙe ya ce bari ya je ya bawa Alhaji Baba haƙuri. Bata hana shi ba, duk da bata so hakan ba. Sai ta amsa da to, amma ya dawo please, za ta gyara masa bedroom ɗinsa. Shi har mamaki yau ta bashi. Wai yau shi ne yake samun irin wannan kulawar daga Mamma? Lallai ta yi laushi kam. Shi kan murmushi ya yi, sannan ya nufi ƙofa zuwa ɓangaren Hajjati, ya bar ta falon, tana saƙawa da warwarewa. Hajjati ce sai Zara a falon, Alhaji Baba kuwa yana can bedroom ɗinsa, tun da ya baro part ɗin Hajiya Babba ya dawo bai ƙara lekawa ba. Saƙawa da warwarewa kawai yake game da family crisis da ake samu. Assalamu alaikum. Zara ta amsa masa tare da sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da ‘yan yatsunta. Lura da yadda ta sukure da shigowarsa sai ya ji babu daɗi, amma hakan bai sa ya saki ransa ba, sai ma ƙara haɗe sa da ya yi. Ita ta fara gaishe shi kanta ƙasa, bata ma yi tunanin zai amsa mata ba, da ta tuna da korarta da ya yi jiya. Jin ya amsa ya sa ta ɗan turo baki, wanda carab akan idonsa ne. Bai ce uffan ba, ya zauna gefen Hajjati sannan suka gaisa. Ai na ɗauka ka tafi yawon naka da na ga shiru baka zo ka yi breakfast ba. Harara ya banka wa Zara, ba shiri ta miƙe. Cikin ransa ya ce wannan da ganinta za ta yi rashin kunya, sai dai kuma tana da shegen tsoro da alama. Ganin ta bar wajen yasa ya ce ina nan, ban samu bacci ba ne jiya, shi yasa ban fito da wuri ba. Ayya, baka karya ba ma kenan. Bari Zara ta zo ta haɗa maka wani abu mai sauƙi. Bata kai ga kiran Zaran ba, ya yamutsa fuska yana faɗin, haba Hajjati, yarinyar nan ne za ta min girki? Ai sai dai jagwalgwale, ki bar shi na ci lunch kawai. Baki riƙe Hajjati ta ce sannu sadauki, to bari ka ji, girkin jiya zan iya cewa ita ta yi, tun da gurasar kama ita ta yi ta haɗa maka. Zara, Zara, na'am, gani nan zuwa. Gani Hajjati, za ki ɗan haɗa wa yayanku abun karyawa ne mai ɗan sauƙi. To yaya, me za a yi? Something simple, ya faɗa a saman labbansa. Nan Zara ta wuce kicin don samar masa breakfast, shi kuma ta bar shi suna ɗan taɓa hira da Hajjati, wacce duk rabin hirar nasiha da jan hankali take masa. Within 10 minutes, Zara ta fito daga kicin, hannunta ɗauke da food flask da kuma thermo flask. Tana gama ajiye masa a dining table ta dawo falon, looking at his innocent face, ta ce, "I am done, yaya." Shiru can kuma ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba, ya ce, "You wait for me there ko? Ni zan yi serving kaina?" Kai ta jijjiga sannan ta koma dining area, tana jiran zuwansa. Ya share kusan 3 minutes kafin ya zo ya zauna. Serving nasa fried potatoes with egg ta yi, sannan ta fara ƙoƙarin zuba bread ɗin da ta soya da ƙwai cikin wani bowl. Hannu ya ɗaga mata, hakan ya sa ta tsaya tana jiran umarni. Have you taken yours? Ba ƙaramin mamaki ta ji ba jin tambayarsa, amma sai ta yi ƙoƙarin ɓoye hakan ta girgiza kai. Oya, serve yourself now. Babu yadda ta iya, ta zuba nata, sai dai ta kasa ci, saboda kunyarsa da kuma nauyinsa da take ji. But can ɓangarensa, hankali kwance ya ci abunsa, yana korawa da shayin da ta haɗa masa. Bayan ya gama ya goge bakinsa da tissue, sannan ya ɗan kai dubansa ga ɓangaren da take. Ganin ba a sake take ba, ya sa ya murmusa kana ya ce, "Why are you not eating? Ain't you hungry?" Ina ci fa yaya, ta faɗa a rarrabe. Wani iri yake ji idan ta kira shi da yaya. Ji yake kamar yadda take faɗa ba kamar yadda sauran family members ɗin ke faɗi ba ne. Alright, ajiye za mu yi magana, in na tashi sai ki ƙarasa. Ƙirjinta ne ya ba da sautin dim jin maganarsa. Da sauri ta ture bowl ɗin gefe, kana ta saukar da kanta ƙasa tana wasa da hannunta, hakan kuma ya zama mata ɗabi'a, matsawar za ta magantu da wani babba. Me yasa jiya kika min dariya? Shiru tai tana zaro idanuwanta. Ba na so ina magana ana shiru, musamman magana mai muhimmanci. Cikin sanyin murya ta ce, a'a, ba da kai nake ba yaya, ina tuna Bibalo ne fa.
Hannu ya ɗaga mata, ya ce, "Ba na magana sau biyu, kuma ba na maimaita tambaya. Just tell me the truth." Tsoro ne ya ɗarsu cikin ranta, ai kuwa sai ta ji kawai faɗan gaskiyar ne alkhairi. Dama yaya, dama zare idon da kai kana hararar Yaya Khalil shi ne fa. Dama kallo na kike kenan? Tambayarsa ta zo mata a bazata. Cikin i'ina ta ce, "A'a, eh, a'a, dama iya lokacin ne na ɗago." Fuska kame ya ce, "It's alright, kada ki ƙara. Ba na son ina waje ma ake yin dariya. Thank God kin bani haƙuri jiya, wallahi I will have smashed you into pieces." Ka yi haƙuri yaya, ba zan ƙara ba. It's alright, deal? Kai ta gyaɗa masa. In ina magana ba a amsa min da kai, ko ke kurmiya ce? A'a, na yi, in kin ƙara na miki me? Punish me. Okay, now about the issue of your mom. Ina so ki faɗa min yadda komai ya faru. Hawayen da suka fara wanke mata fuska ta share. Ta buɗe baki za ta yi magana ya dakatar da ita. Na duke ki ne? Da kai ta bashi amsa. Ba kya jin magana. Ba na ce ba na so a amsa min magana da kai ba? I am sorry, ta faɗa da sauri. Ina jinki. Nan ta bashi labari tas har da ƙara wasu abubuwan da ta manta ba ta faɗa wasu Hajjati ba. Cike da tausayawa yake kallonta, musamman yadda take kuka tana magana cikin raunin murya. It's okay, wipe your tears. Ya faɗa yana miƙa mata handkerchief ɗinsa, wadda kamar an yi masa wanka da ruwan turare ne. Amsa ta yi ta goge, kana ta miƙa masa. Kai ya jijjiga mata yana faɗin, "No, ki riƙe shi a tare da ke. Believe in me, Zara." Sai da ta ɗago ta kalle shi jin ya ambaci sunanta. In har mama na raye, zan yi iyakar iyawata na binciko ta, kuma zan ɗauki hukunci akan mutanen da suka cutar da ku da sannu. Ki daina kuka, kin ji? Ki zama jaruma kamar ni. Na fi ki tarin damuwoyi, amma ba na bari a fahimci hakan a tattare da ni. Is he that simple? Ta tambayi kanta. A zahiri kuma ta ce, "Insha Allah yaya. Thank you." Ba tare da ya damu da godiyarta ba, ya ce, "Alhaji Baba ya yi magana a kan karatunki ma. Aji nawa kike?" SS2 ne sai na daina zuwa. Ok, za ki koma, kin ji? Ki shirya gobe da safe. I will be taking you to school. Za ki koma final year ne, ki SSCE. Jin maganarsa ya sa Zara jin wani irin daɗi cikin ranta, tana faɗin, ashe haka ɗan uwa yake? Thank you so much yaya. Zuciyarka tana da kyau, kamar yadda ka faranta min Ubangiji ya yaye maka damuwoyinka kai ma, ka rayu cikin farin ciki. Amin. Daga haka ya fara ƙoƙarin miƙewa. Yaya, thank you. Murmushi ya yi wanda ya jefa ta cikin mamakin dama yana yi. Ganin kallonsa da take yi yasa ya ce, "Ki kula da kanki. In kina da damuwa, feel free ki same ni and I promise to be there for you." Insha Allah, thank you. Daga haka ya bar dining ɗin ya koma falo. Ita kuma Zara na tsaye tana mamakin how simple he is tare da yaba kyakkyawar zuciyarsa. Murmushi ta yi tana shafa fuskarta, kana ta koma dining ɗin ta ci abincinta hankali kwance sai murmushi take yi. Tana gamawa ta fito falon, lokacin har yaya Sadauki ya tafi, iya Hajjati ke zaune. Murmushi ta yi tana mai ƙarasawa jikin Hajjatin ta kwanta. Hajjati ma murmushi ta yi, ta ce, "Zara'u, yayanku ya ce a faɗa miki da yamma ki shirya, zai miƙa ki ki shopping." Zaune ta miƙe tana duban Hajjati da mamaki. Ganin hakan kuma ya sa Hajjati ƙara faɗaɗa murmushinta. Ta ce, "Dama na ce miki shi nake jira ya dawo ya kai ki, ban ma masa maganar baitun ƙare ni, yana son ‘yan uwansa shi kam. Zara, na ga wasu abubuwa tattare da shi game da ke, please be with him, ki kula da shi, kuma ki ƙarfafe shi a kowanne hali, okay?" Kai Zara ta gyaɗa, daga nan suka ci gaba da hirarsu, wacce yawanci Zara ke bawa Hajjati labarin mama da kuma tsohuwar rayuwarsu. Haka kawai take jin daɗin hakan, duk da ba labarin jin daɗi ba ne, amma tana enjoying when narrating it to others. At least yana rage mata damuwar rashin mama, duk da cewa yanzu ma bata rasa komai ba. She is surrounded by supporters everywhere. Fatanta Allah ya bayyana mama, ita ma ta rayu da ahalinta. Sun daɗe suna hirarsu har lokacin azahar. Yau dai Zara ba a shiga kicin girkin rana ba. Ko da suka yi sallah, ba ta fito ba sai da ta watsa ruwa. Bayan ta dawo falon ba ta ga Hajjati ba, sai ta bi ta bedroom ɗinta. A lokacin kuma Hajjati ta ajiye wayarta, alamar dai kira ta amsa.
To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.